Sabuwa yanzu yanzu wani ɗan ƙasan Nijar ya kawo wasu shawarwari masu muhimmanci akan wannan rashin mutuncin da ake yi ma mutanenmu a ƙasan Libya. Kowa dai ya san cikin satin nan mun tashi cikin firgici da rashin kwanciyar hankali, inda ake kama 'yan ƙasan Nijar da Najeriya da kuma sauran ƙasashe maƙota, wanda kuma a ƙarshe askarawa suke zuwa suna tsare su a cikin gidaje, wanda da dama wasu ma mun samu labarin cewa lalle Allah ya musu rasuwa, inda kuma a halin yanzu wasu ɓata gari sun riga sun shiga cikin wannan al'amari, inda za ka ga wani lokaci sun tare mutum sun kama shi a matsayin askarawa, wanda kuma a ƙarshe in suka tafi da shi gefe su ƙwace kuɗin hannunsa da wayoyinsa da kayansa, a ƙarshe su tafi su, wanda kuma dama ɓarayi ne, lalle ba asalin masu kame ne ba. Sai dai ko da wani lokaci dama kamar yadda muka gaya muku shine, in dai aka ce yanzu gwamnati ta riga ta kafa doka a guri, to lalle akan samu jami'an tsaro lalle su ne za su tabbatar da wannan doka. To amma akan samu 'yan iska wanda suke sa riga irin na jami'an tsaro, wanda kuma a ƙarshe za su dinga shiga ciki suna yin ɓarna, wanda kai a matsayinka na ɗan ƙasa ko kuma baƙo ba za ka iya gane wane ne cikakken jami'in tsaro ba, sannan kuma ba za ka iya gane wane ne wanda ba jami'in tsaro ba, domin duka kaya kala ɗaya za su sa. To kaga ta wannan dalili da dama ake cutan al'umma. Kamar yadda muka gaya muku shine, duk lokacin da aka ce yanzu gwamnati ta riga ta kafa doka, to lallai kai taka tsantsan, kuma tsoro ko da wani lokaci ba naka ba ne ba. Dukiyanka ka tabbatar ka riƙe ta a hannunka randagau, ko da ma jami'in tsaro ne in ya so ya kai ka ofis, domin dai mutum ne ɗan uwanka, bai da wuta hannunsa, sannan kuma babu aljanna hannunsa, amma kawai da mutum ya zo ya riƙe ka ya maka ƴar ƙaramar barazana, a ƙarshe sai ka ɗauki dukiyanka ka miƙa masa, wanda kuma sai ka je ofishin mahukunta kana neman wannan dukiya, a nuna cewar kwata-kwata dukiyanka ba a kawo ta wannan guri ba, tunda wani za ka ga an ƙwace mota a hannunsa, wani kuma an ƙwace mashin a hannunsa, wanda kuma a ƙarshe in ka je ka bibiyi wannan abu bayan ƙura ta lafa, sai a nuna ma lalle a cikin wa'innan ma'aikata wane ne ya karɓi kayanka, wanda kuma a ƙarshe lalle za ka duba ka ga cikinsu babu wanda ya karɓi kayanka. Shi kuma wanda ya riga ya maka wannan aika-aika ta zalunci, tuni dama shi ɓarawo ne, ba wai jami'in tsaro ne ba, tuni ya riga ya gudu da wannan kaya. Amma duk lokacin da mutum ya riƙe ka ya ce lalle shi jami'in tsaro ne, to lalle ba tsoro ya kamata ka ji ba. A matsayin ka na ɗan ƙasa, ka riƙe dukiyanka ran ƙanƙam. In ma ya ce za ku tafi ofis ne, ku tafi tare da kai, ga dukiyanka. In kulle ka za a yi, a kulle ka, ka tabbatar dai dukiyanka tana nan. To amma mutanenmu da dama, kamar yadda nake gaya muku, lalle wani abun tsoro ne shi ke barazana su da dama, wani abun ka fi ƙarfinsa, amma a ƙarshe sai zo ya fi ƙarfinka. Duk wanda ka gan shi a faɗin duniyar nan, lalle yana zaman doka ne, kuma dan mutum yana jami'in tsaro ba shine zai kafa hujja ko dalili wanda zaka bari kawai ya ci mutuncinka dan an kafa doka ba. A'a, shi ma yana zaman doka ne, domin ko me da ka gani an ce a yi shi, to akwai ka'idar da doka ya tanada, wanda kuma in jami'in tsaro ya yi abin da ya wuce wannan, to lalle idan an shigar da shi ƙara, lalle za a hukunta shi. Domin irin waɗannan matsalolin da suke faruwa yanzu, aka ce ana kaman nan, Allah kaɗai ya san mutanenmu iya asarar da za su yi saboda in iskan da za su shiga ciki, wanda su jami'an tsaro su ma a cikin su ɗin lalle ana samun gurɓatattu, wanda za ka ga wani lokaci idan sun kama mutum su ma za su ƙwace dukiyansa. Domin duk lokacin da aka ce yanzu gwamnati ta ba da dama cewar lalle a kama mutane irin haka, ko kuma an haramta wani sana'a, duk wanda aka gani da wannan sana'a kama, to haka za ka ga azzalumai daga cikin jami'an tsaro suna amfani da wannan dama su dinga cutar mutane. Yanzu kamar na ƙasar tamu Najeriya ne, za ka ga da lokacin an ce an hana acaɓa, to haka za ka ga wani lokaci za a ce tara 10,000 ne ko a kai ka gidan yari wata 3. To a wannan lokaci sai ka ga ɓarayi sun shiga ciki, inda za ka ga sun sa kayan 'yan sanda, wani lokaci ma har da bindiga hannunsu. Kai tunda ba za ka iya gane cewar jami'an tsaro ne ko ba jami'an tsaro ne ba, a ƙarshe sai a zo a karɓi mashin ɗinka ko motarka, lalle a kai ta ofis. A haka za su gaya maka su ɓarayin kenan, za su kai ofis guri kaza ka je ka karɓa, wanda kuma a ƙarshe sai ka je wannan ofis ka ga cewar wannan abu da aka gaya ma ƙarya ne, ba haka ne ba. Wanda su karɓi wannan dukiya lalle ɓarayi ne. Su kuma jami'an tsaro na wannan ofis ɗin ba za su biya ka ba, babu ruwansu. Wanda inda ce lalle ka ga dukiyanka, tunda lalle an kafa tara ne, kaga in za ka iya biyan su tara ka karɓi kayanka, sai ka biya tara ka karɓi abinka. A ƙarshe kuma za ka ga baka wannan ƙarfe ba, sannan kuma wanda ya tafi maka da wannan abun dama ɓarawo ne, har abada ba za ka gan shi ba, kaga ka rasa duka kenan. Wanda kuma dama a Ƙa'ida tunda dai an riga an kafa cewar ɗauri ne na wata 3 ko tara, to mafi yawanci dama ko da kotu aka kai ka ba wani maganar ɗauri. Mafi yawanci dai wannan taron ita ake magana. Akan dai faɗi haka ne saboda an san cewar ita a rayuwa idan abin da kai kake ganin kana da shi, to wani kuma zai iya kasancewa bai da wannan abu. To dalilin da yasa kake ganin mafi yawanci in za a yi hukunci akan kasa kashi biyu, a baka dama cewar ko dai ka biya tara in kana da kuɗi, in kuma baka da kuɗi to ka je gidan yari ka zauna na adadin wannan lokaci da ake buƙata kenan. To dalilin da yasa ake haka kenan. To amma mutanen da zaran an ce an kafa doka, to sai ga sun tsorata kawai da abin da ya kamata su bari a yi musu da wanda bai kamata su bari a yi musu ba. Sai ka ga lalle ana musu, ana cin mutuncin su, wanda kuma lalle ba kowane abu ne ba kawai za ka bari jami'in tsaro ya ci mutuncinka, tunda ba fa kai ba ɓarawo ne ba, kuma tunda ko ka san ba ɓarawo ne kai ba, kuma ba wani kayan laifi ne kake da shi ba, a'a, sana'a ce kake yi, ya aka wayi gari an haramta. A'a, wa'annan mutane suna zaune lafiyar su kalau a garin nan, ba laifi suka yi ba, wani tashin hankali ake a garin nan ba. A'a, kawai gwamnatin ƙasar ce ta ga yanzu ba ta buƙatar su take ta kama mutane, wanda kuma kowa san cewa da fara kama mutane yanzu a ƙasar Libya, ni na tabbatar Larabawa nan sun shiga matuƙar takura, tunda yanzu gashi nan ana ta sakin bidiyoyi da dama wanda Larabawa sa ta kokawa cewar yanzu wa'annan mutanen mu baƙaƙen fata an kore su a ƙasa, yanzu ga kayan su nan sun rasa yadda za su yi da shi, kuma su wanda suka kafa wannan doka suka sa a dinga kama mutanen mu su ne za su zo su yi musu wannan aiki. Kaga ba haka ne ba. Mafi yawanci kamar da muke ga muku, su masu mulkin nan da masu kuɗi, mafi yawanci za ka ga mu talakawa mu suka maida bayi, komai mu ne za su yi musu, za mu yi musu. To amma kuma saboda tsabar rashin mutunci, da an tashi kafa doka za ka ga akan mu dokar take karewa. Yau da dama za ka ga ko irin wannan dokar da ake kafawa ana kama mutane a ƙasar Libya, za ka ga ko ba ɗan Nijar kake ba, ko daga wace ƙasa ko da wata ƙasa ka zo ƙasar Libya, inda kai attajiri ne wanda kake babban mai kuɗi, su 'yan sandan ba ma za su raɓo inda kake ba, balantana su kama ka. Za ga gwamnatin ƙasar ma ita ce za ta ɗauki jami'an tsaro ta baka wanda za su dinga kula da lafiyanka. Duk wani cin mutunci da muke ganin ana yi a kowace ƙasa ne, za ka ga akan talaka ake karewa, kuma talaka ba wani abu ya jefa shi ba irin wannan mummunan halin da ya shiga ciki, shine bai san ɗan uwansa, kuma ko da wani lokaci bai da haɗin kai. To irin wa'annan abubuwan lalle su ne suka ci talakawa a duk inda suke. Amma duk lokacin da talaka aka ce ya waye, ya san abin da ya kamata ciki, lalle zai haɗa kansa da ɗan uwansa, kuma duk wani abu da ya ga ɗan uwansa shiga cikin matsala, shi ma yarda yana ciki, to lalle za a samu sauƙi matuƙa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير. بالله اللي تبغى تلفزة ولا فارخة ولا عمالة، هذه البضاعة كلها من بيت الله. انتم بتجوا تطلعوها، جابونا الكلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masha Allah, masha Allah. To yanzu dai kuna ganin wannan bawa Allah Libya ne. Yanzu tambaya suka ga mutanen da kayayyaki, to su za su sauke su in ba a san ɗan Afirka? To su waɗanda ba su san Afirka su za su zo su yi wanga aiki ko kuma haka nan ne. Jiya ma mun yi live gidan Babu Hamza, da ina ba da shawara nace da so samu ne yana da kyau, da dai so samu ne ana biya shawara mu dai tamu ne ko da wallahi iyaka ta Libi da Nijar sai a hana ɗan Nijar shiga cikin Libya. In 'yan Libya suna so, insha Allahu, a bar su koda daga shekara guda su yi aiki da duka waɗanda suke so. Wallahi da kansu za ku ganin cewa sun zo suna neman alhurma Nijar ta a bar musu ma'aikata su tai su musu aiki, saboda duk arzikin da 'yan Libya sun ka samu, wallahi 'yan Nijar suna da gudunmawa wurin haɓaka da wannan arzikin. Ya kamata a ce Libya duk in an ka tashi kame ko kuma wani abu, ya kamata a ce ɗan Nijar shi na da alhurma ciki. Kuma ya kamata a ce su magabatan mu su yi tsaye su nema ma ɗan Nijar alhurma ta hanyar diplomasiya, ta hanyar cuɗani in cuɗe ka, kana so ka cuɗe ni, ina so in cuɗe ka. Idan ba mu da alaƙa da ire-iren wannan abubuwa da Libya, to a yi hankuri, ɗan Nijar shi yi hankuri shi sa a cikin ƙasa ta Nijar, ko kuma a'a, gwamnatocin mu cikin ƙasa sai da suke da hulɗa ta ƙwarai da su, su karkata mana wata hanya wadda matasa za su tafiya can su san kayan aiki cikin kwanciyar hankali da mutunci da darajantawa. Amma yanzu idan ka diba irin yadda aka walakantar da mu a Libya, ba duk ɗan Nijar zaka gani ba bai taɓa ɗanɗana gidan kwaso ba. Kuma shi ko wannan gidan kwaso ɓanna ce mai tarin yawa. Duk wanda ya zo ya ɗanɗano gidan kwaso a can, zaka iske maɓannata kala kala, zaka iske masu laifuka kala kala, wanda kai tsaye cikin awa guda sai ka iske wani bawan Allah ya zo ya ɗauki wani darasi cikin kai ne wanda zai lalacewa. Kuma gashi duka mafi yawan matasan mu da ke Libya matasa ne, yara ne waɗanda wasu daga shekara 20 sai 25 sai kwararren 30, duka yara ne. Inda duk suka ga hanyoyin ɓanna ko kuma wani abu in sun ka hau su, suna da wuya a gare su, suna da wuya a gare su. Da haka mu muna kira ga shugabannin nan mu, don Allah a diba tsakanin mu da Libyan nan, in ana iya yin wani gyara na ƙwarai a yi shi, in ba a iya yin shi kuma a nemi alhurma wajen ƙasai sai waɗanda suke so alaƙa da mu ta su yi mana ƙoƙarin da za su a ɗauko mana matasan mu a maido mana su ta hanyar jirgi, ko kuma a'a, a samu manyan motoci waɗanda za su ɗauko mutane su kawo su baki iyaka ma su aje mana kayan mu. Waɗanda ba namu ba su san inda za su yi da su, amma mu dai namu a samu a ɗauko mana su ko da baki iyaka na a kawo mana kayan mu, muna son su in dai 'yan Nijar ne.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.